To jama'a, ina kwanan mu, an tashi lafiya, ya yammaci? Salama Yesu Almasihu ta kasance da kowannen mu masu neman wannan salama. Yau na zo musamman, kada a manta ni ce yar uwarku Hannatu a wannan channel nawa, a wannan dandali nawa na Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Yesu Almasihu Allahn gaskiya. Muna sanar da duniya kuma ba za mu daina sanarwa ba, musamman mu nan da muke arewacin Najeriya da 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, masallata a arewacin Najeriya. Dole mu fahimci juna, kuma in mutum ya fahimce ka shine zaman zai fi yin daidai. Ba lallai wani ya karɓi saƙonmu ba, amma a fahimce mu. Wa'anda kuma Allah ya ƙaddaro da za su karɓa, za su karɓa. Musamman wannan bidiyo na zo ne yau in yi magana game da abubuwan da nake gani a social media suna faruwa kwanan nan, tun kafin dab da za a shiga watan azumi zuwa cikin watan azumi. Musamman ina so in yi magana ga mu Kiristoci da kuma musamman evangelist masu bishara waɗanda suka fito daga addinin Musulunci kuma yau suke bishara ta Almasihu. Akwai wasu wa'anda na ga sun koma Musulunci. An fara da wani wanda ake kira Ibrahim Azaman, sai kuma wasu kuma suka bi baya, akwai wa'anda suka dawo, sai kuma wani wanda ake kira Evangelist Ibrahim Usman, ko ina tuna Ibrahim Usman. Akwai kuma wani muryar ceto, shi ma ana kiran shi Adamu ɗan Jigawa, da dai sauransu wa'anda dai ina so in ƙarfafa mu. Irin su Reverend Evangelist Muhammad Muhammad Bishara Dole da su Reverend Sheikh Yusuf Umar, ba kwanan nan suka tuba ba. Mutane ne wa'anda sun shigo cikin Almasihu, kowannensu ya yi aƙalla shekara 20 cikin bi. So ba tafiyar yau ba ce. So akwai bambanci. So saboda haka kira na ga masu bi Kiristoci shine mu ci gaba da yi wa mutanen nan addu'a, mu ci gaba da ƙarfafa su. Ƙarfafa ba lallai sai kana da kuɗin da zaka ba mutum ba, ko baka ba mutum kuɗi ba, an ka tuna da shi cikin addu'a, Ubangiji ka riƙe su ka kare su, domin yaƙi ne muke ciki. Mu da muke social media muna faɗin batun Yesu Almasihu, yaƙi ne na ruhaniya muke ciki. Kuma in ba ka da ƙarfin ikon ruhaniya, to wannan yaƙi fa sai ya ci ka. Akwai kuma waɗanda na san suna fitowa suna garajen fita su yi bishara saboda zaƙuwa ta maybe sun ga ceton Almasihu ko sun wasu, kamar yadda Manzo Bulus ya ce, akwai waɗanda bisharar nan tamu ta ceto wauta ce a gare su, wauta ce a idanunsu. A ce Allah ya mutu wauta ce, a ce kaza kaza, a ce Allah na da ɗa wauta ce. A littafin Korintiya ta fara Sura 1 aya 18, da Korintiya ta fara Sura 2 aya 14, da Korintiya ta biyu Sura 4 aya 3 zuwa 4, duk ya yi maganar zancen wa'anda ke ƙin wannan bishara tamu. So kuma wannan al'amari ba wani abu ba ne wanda ya kamata ya damu kowa ba, ba yau aka fara ba. Bisharar nan ta Yesu Almasihu ta daɗe ana yin ta sama da shekara 2000. Wasu su shigo, wasu su fita, wasu kuma su zauna a ciki, har ya kawo ya zuwa yau, har ya sa addinin Kirista, ana so ba a so, ana jin daɗi ba a jin daɗi, ya zama shine addini na gaba a duniya baki ɗaya. Kuma very sorry to say ga waɗanda ba za su ji daɗin abin ba, har Yesu ya zo Kiristanci zai ci gaba da zama mafi girma na ɗaya a duniya. Sai bayan Yesu ya zo ya fauci masu binsa, sannan wasu addinai za su yi tasiri. A wannan lokacin ma addini ɗaya ne kacal za a yi a duniya. Ɗaya kenan. Biyu kuma, ina so in ƙarfafa masu bi a ci gaba da ƙarfafa wa'annan masu bishara. Na uku, wa'anda ke fitowa suna cewa sun zo suna so su tuba su karɓi addinin Kirista, mu zama da tsaro, mu zama da addu'a, Ubangiji ya nuna mana ainihin gaskiyar lamarinsu. Wasu sun shigo domin yaudara, wasu sun shigo su leƙi wani, su ga ko akwai wani asirai da suke so su leƙa a Christianity.
Wasu suna da dalilai daban-daban. Ni ɗin nan a social media, mutane da suka kira ni suna so su tuba su karɓi ceton Almasihu. Wasu ma ban ansa musu ba, domin bayan na ɗauki lokaci na yi addu'a, ban ji Ruhu Mai Tsarki na bi da ni da cewa in ansa musu ba. Wasu kuma na ansa musu, wasu kuma na bi da su sun karɓi ceton Almasihu ɗin. Amma ba abu ba ne da muke fitowa muna yama ɗiɗi a kai. Ba nufin muke na ba, manufanmu ba kamar yadda na ji Baban Chinedu da Ibrahim Usman ya koma musulunci yana fahariya, yana takama, yana cewa duk 'yan da'awa har yau su Sheikh Yusuf Umar, su Muhammad Muhammad ba su iya fitar da ko ɗan da'awa ɗaya ba suka ce gashi ya zama Kirista. Su kau gashi suna fitar da evangelist suna komawa addinin musulunci. So abun ba gasa ba ne, addinin Kiristanci ya wuce gasa, ya wuce gasa, wanda yake gaba da kowane addini kuma wace gasa zai da wani? Abun ba gasa ba ne, bishara muke. Yesu Almasihu ya aike mu mu faɗi wannan batu cewa shine kaɗai hanyar ceto, shine kaɗai hanyar gaskiya. Iya wa'anda suka karɓa su karɓa, wa'anda kuma ba su karɓa ba, wa'anda kuma suka koma da baya, ba wani abu a kai. Ba wanda zai bi rayuwarsa yana ce a neme su a kashe. Musulunci ne kawai in ka fita ake neman ranka a kashe. Dalili ma kenan da yasa ake ma batun discipleship center. In baccin ma addinin musulunci yana da wannan tsauri cewa duk wanda ya bar addinin a neme shi a kashe, ai duk wanda ya zama Kirista ya zaman shi gidan shi kawai, in dai da gaske yake ya bautawa Allahn shi a cikin gidansa, a garinsa, a ƙauyensu. To yawanci mutane ma da yawa in muka fito yanzu a social media za mu faɗi abin da Ubangiji ke yi a arewacin Najeriya. Musulmi maƙwabtanmu, 'yan uwanmu, yawancinsu hankalinsu zai tashi, ba za su ji daɗin rayuwa ba. So kuma mu ba niyyarmu ba ne hankalin mutane su tashi. Shi yasa yawanci mu shiru muke yi. Amma in lokaci ya yi dole dole za a ga abin da ke faruwa. Shiru muke yi. In muka ce gashi gashi ga abin da ke faruwa ga mutane, ai abin wasu hankalinsu. So wannan abin duka duka mun fito social media ba a yi shekara 3 ba ana TikTok ɗin nan ana wa'azin Almasihu, duk ya birkita duniyar masallata a arewacin Najeriya, duk ya birkita musu lissafi yawancinsu. Kuma abu yanzu aka fara. So ba abu ba ne kuma tun lokacin Yesu ko cikin almajiran Yesu akwai wa'anda suka zo suka bi kamar su Yahuda Iskariyoti, suka bi Almasihu kuma suka yashe shi. So wannan abu ne da ke faruwa. Manzo Bulus ya yi magana wa'anda suka shigo cikin tawagarsa kuma suka koma, wasu kuma suna wa'azi domin a ƙara mishi wahala. Wasu suna da dalilai daban-daban. Zuwa bin Yesu Almasihu ba cin wake da shinkafa ba ne, ba wani more rayuwa ba ne, zuwa ne ceto ka samu, ceto da salama ta har abada, wanda kuma ba ka da wani addini a duniyan nan da yawa wani mabiyin shi alkawarin wannan ceto sai Yesu Almasihu kawai. A ƙarfafa, a ci gaba. Su ma wa'anda suka fita, kada mu fasa yi musu addu'a. Idan ceto nasu ne, wata rana za su dawo. Idan kuma ba su da rabo, shi kenan. Kuma bishara ta ci gaba. In wasu sun watsar, wasu za su zo su zauna. Kamar yadda su Sheikh Yusuf Umar suka zo suka jure shekarun nan fiye da 20, su Muhammad Muhammad gashi yau suna bishara. Akwai wa'anda suna nan ana musu training kuma suna ta jurewa. Suna ta jurewa, lokaci ya kai kuma su ci gaba da bishara. So a daina kallon wa'anda suka koma da baya, a ci gaba da yi wa Yesu hidima bisa ga alherin da ya ba mu. Bari salama Yesu ta kasance a arewacin Najeriya, kowa ya wa'azin shi. 'Yan da'awa su ci gaba da da'awarsu, wanda Allah ya ba su shi kenan. Mu kuma 'yan bishara mu ci gaba. Wa'anda Allah ya ba mu, ya ba mu, ba mu ne ba da yi, amma Yesu da Almasihu da ke zaune cikinmu shine da wannan harka, Ruhunsa mai tsarki shine da wannan harka. Mu ba ma yaƙi domin Allah mu, shi ke yaƙi domin mu. A ci gaba da addu'a. Da na ji wannan yaro ya ce zai kawo ƙarshen musulunci, na san cewa wannan ko dai bai tuba ba ko kuma yaro ne a ruhaniyance. Ya ina kai ina kawo ƙarshen musulunci a arewacin Najeriya? Usman kenan, Usman Ibrahim. Sai kuma yau gashi yanzu an haɗiye shi. Amma muna mishi addu'a. A taya ni sharing wannan bidiyo, sai an jima. Bye.